Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da naira 30,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata a ƙasar. Wani kwamiti da majalisar ta kafa kan maganar albashi ne ya ba da shawarar amincewa da hakan. Za a buƙaci rattaba hannun shugaban ƙasa kafin wannan shawara ta zama doka. Hakanan kwamitin ya ba da shawarar cewa gwamnatin tarayya ta inganta tsarin rabon haraji ga jihohi ta yadda za a iya samu su biya mafi ƙarancin albashin. Wata babbar kotu a Abuja ta ba da umarnin dakatar da ci gaba da tattara sakamakon zaɓen jihar Bauchi, lamarin da zai kai ga sanar da wanda ya lashe zaɓen. Jam'iyyar APC mai mulki a jihar ce ta kai ƙara kotun, inda ta bijiro da tarin bukatu da kuma batutuwa da take so ta ga an warware su kafin a tattara sakamakon. Jihar Bauchi na daga cikin jihohin da zaɓe bai kammala ba a sanarwar hukumar zaɓe tun farko, sai dai kuma daga baya hukumar zaɓen ta cire jihar Bauchi daga jerin jihohin da zaɓen bai kammala ba. Wata babbar jami'ar gwamnatin Amurka kan daƙile bazuwar makamai masu hatsari ta ce Iran take jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin rikici saboda yadda take baiwa wasu ƙungiyoyin mayaka a ƙasashe kamar su Syria, Lebanon, Yemen makamai masu linzami, lamarin da ke haifar da zaman ɗarɗar da kuma sanya wasu ƙungiyoyin kashe-kashe a tsakaninsu domin ƙoƙarin mallakar makamai masu hatsari a nasu ɓangaren. Jami'ar mai suna Lim Pablet da ke bayani a birnin Geneva na ƙasar Switzerland ta ce ya zama dole Iran ta kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci da kuma tada rikici da kuma yaɗa makamai waɗanda duk sun saɓa wa ƙudurorin Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari da shugabannin rukunonin tsaron ƙasa sun yi wani zama a fadar shugaban ƙasan da ke Abuja, sai dai ba a samu wani ƙarin haske kan dalilin zaman nasu ba. Wasu masharanta na ganin zaman ba zai rasa nasaba da aikin tabbatar da tsaro a zaɓukan da za a yi a wasu jihohi ba da kuma ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a jihohin Zamfara da Katsina. Wani rahoto na shekara-shekara da gwamnatin ƙasar Amurka ke fitarwa kan kare haƙƙin ɗan adam ya zargi shugabannin Najeriya da jami'an tsaronta da take haƙƙin bil'adama da kuma tursasa musu. Rahoton ya zargi jami'an tsaro da amfani da ƙarfi wurin tursasawa masu zanga-zanga da kuma kisa ba tare da haƙƙi ba, kuma gwamnati ba ta tsawatawa. Kawo yanzu dai gwamnatin da jami'an tsaron ba su mayar da wani martani kan wannan zarge-zargen ba. Ɗan takarar jam'iyyar adawa Alhaji Atiku Abubakar ya tattara shaidu sama da 400 da zai kafa hujja da su domin tabbatar da cewa an tafka maguɗi a zaɓen da ya gudana na neman shugabancin Najeriya. Mai baiwa jam'iyyar PDP shawara kan shari'a Emmanuel Enoidem shine ya bayyana haka ga manema labaru a Abuja bayan ya shigar da ƙarar ƙorafe-ƙorafen su kan zaɓen. Mr. Emmanuel ya ƙara da cewa lauyoyi masu lambar girmamawa ta SAN guda 20 ne za su tsaya wa Alhaji Atiku Abubakar.